أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد, الأمر wannan masallaci na Zaid ibn Thabit, al'ummar wannan makaranta, al'ummar wannan anguwa ta Katafe da ke cikin birnin tarayya Abuja, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, a yau insha Allah muna 22 ga watan Al-Muharram shekara 1442 hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wadda aka dace ta yi gamdakatar da a 12 ga watan tara shekara 2020. Yan uwa musulmi, kamar yadda Malam Abubakar Ishaq ya gabatar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya ce za mu yi magana akan abin da ya shafi ilimi. Shi yasa a cikin karatun da shi kuma malam ya janyo magana, ya janyo ayar da take magana akan ahalin ilimi. To ko shakka babu, duk lokacin da ɗalibai suka haɗu suna da buƙatar shawara, suna da buƙatar nasiha da kuma waɗansu bayanai da za su ƙara tabbatar da hanyar da suke kai ta neman ilimi hanya ce nagartacciya. Na yi imani da Allah babu wani arziki da ya kai ilimi, ya kai arzikin ilimi. Duk wanda Allah ya azurta shi da ilimi, Allah ya taimake shi ya aiki da abin da ya koya, ko shakka babu yana da girman matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin nan ba laifi mu ɗan yi wani ɗan tsokaci kaɗan. Mun saba gabatar da irin wannan ko a ina ko a can gida, in wani matsala ta ɗan taso ko da muna da wani maudu'i da za mu yi magana a kai, mukan ɗan yi tsokaci akan al'amarin. Insha Allah magana da malam yayi ta tattaunawa akan abin da ya shafi ilimi, in Allah madaukakin sarki shine maudu'in da za mu tattauna. Amma ɗan tsokacin da nake da shi, ‘yan uwa musulmi, wannan saƙo ne wa mu ‘yan Najeriya. ‘Yan uwa musulmi, in ba mu manta ba, ko a shekaran jiya ko jiya ko shekaran jiya ne, akwai wani kasurgumin gang leader na 'yan fashi wanda rahotanni suka nuna ya addabi jihar Benue da Nasarawa da garuruwan da suke maƙwabtaka da jihar. Cikin ikon Allah, Allah ya baiwa sojoji nasara, sun kama shi sun kashe shi. To kun san ita Najeriya wata irin jagwalgwalalliyar ƙasa ce. Duk abin da ya zo sai siyasa ta shiga ciki, sai an sanya siyasa ko a sanya ƙabilanci ko a sanya matsala ta addini. Akwai abin da bai kamata a sashi a mahanga ta addini ba, akwai abin da bai kamata a sashi a wata mahanga ta abin da ya shafi ƙabilanci ba, bai kamata a sashi a wata mahanga ta siyasa ba. Kawai in abin mai kyau ne mai kyau ne, in abin mummuna ne kawai mummuna ne. So amma mu al'ummar wannan ƙasar Allah ya jarabce mu da al'umma mabambanta masu son zuciya da ra'ayoyi irin nasu. Wannan ɗan ta'addan da aka kashe, wai a Najeriya nan an samu waɗansu wanda suke fitowa suna yin bayani akan suna ganin bai kamata ba, wai bai kamata a kashe shi ba. Ittifaqi an ce gwamnan jihar, a yadda nake karantawa a labarai, da kansa ya fito yayi magana akan cewar wannan mutumin shine ya addabi jihar su. Amma yana daga cikin waɗanda aka yafewa a 2015. Daga nan ya ƙara komawa ta'addancin. Tun daga lokacin jami'an tsaro suke neman shi, ba su yi nasarar cafkarsa ba har sai a shekaran jiya. Kuma abin mamaki, abin tambaya, Wai a tawagar gwamna, kamar yadda nake karantawa a labarai, a tawagar gwamnati, tawagar gwamna aka tsare, aka fito da shi, aka kashe shi. Abin mamaki, mutumin da ake nema me ya haɗa shi da gwamna, me ya haɗa shi tawagar gwamnati? To wannan kaga Najeriya kenan. To an sa siyasa a ciki, wai suna ganin bai kamata a kashe shi ba. To shi kuma mutane nawa ne ya zubar da jinanansu tamkar ruwan kogi? Adadin mutane nawa ya kashe da shi da al'ummarsa da mabiyansa? Abin mamaki wa ɗan Najeriya, idan jami'an tsaro suka gaza gurin kamo irin wannan sai a ce sun gaza, idan suka kama kuma sai a ce sun wuce gona da iri. Me ake jira da irin wannan? In banda lalatacciyar ƙasa ma, ko kuma in ce al'ummarmu da muka lalace, wai a irin wannan ƙasashen ne aka kama ɗan ta'adda da hannu dumu-dumu wai sai a kira shi suspect. Duk abin da aka ce suspect, wai wa laifin ba a tabbatar ba, wai da za a zo nan bai za a kama ka. Ga ku kuna fashi, an kama ku sai a ce muku suspect. Wayan suspecting ɗin ku ake, da yiwuwar kenan a iya wanke kun an je kotu, da yiwuwar a iya zuwa a karɓe ku a hannun jami'an tsaro. Dama ita wannan ƙasar an fi hukunta wanda ba ɗan kowa ba, wanda ba ƙanin kowa ba, wanda ba yaron kowa ba. Amma in dai kai ɗan wane ne, to wannan ƙasar tamu a jagwalgwalo take, duk inda kake ga ta'addancin ka sai a je a amso ka. Shi yasa jami'an tsaro wani abin mamaki wani lokaci sai ka ga kai ka yi laifi, wancan ya yi laifi, amma an bar wancan kai an kama ka, me yasa? Ƙila shi ɗan gidan wane ne, ko ƙanin wane ne, ko yaron wane ne. Sai a kama mutum mai mutunci da kima a ci mutuncinsa, sai a ga mutumin banza sai a rabu da shi. Har ma makamanta ba da kai wata rana a jihar Kano mun taho muna tafiya a mota, 'yan sanda sun kama, ko ba haka ba ne? Laifin mu shine wai a jikin lambar mu mun sa irin leda haka transparent, sai ana ganin abin da ke jiki. Mun sa ta aka kama, muka ce a yi haƙuri, a taimake mu, a sallame mu, wa'azi za mu ga mu da kayan karatu da komai. Haka aka ce ba za a sallame mu ba, sai da aka aka ɓata mana lokaci, har sai da aka bi waɗansu hanyoyi na daban, sai da aka ga saƙon da ake nema a isar akan mu na cin mutunci ba zai isa ba tukunna aka soke mu. Shi kuma mutumin banza sai ya ta'addanci, sai a rabu da shi, ya je inda yake so ya yi wulaƙanci, sai yadda yake so ya fito ya faɗi maganganu yadda yake so. Amma mutumin kirki idan ya magana ba a duba muhimmancin magana, sai a ci mutuncinsa don maganar. A ƙasa fa irin wannan jama'a. In ba haka ba jama'a, a kama ɗan ta'adda irin wannan, a kashe ɗan ta'adda irin wannan, talaka wai har ka fito kana magana, ko ɗan siyasa har ka fito kana magana, to idan waɗancan 'ya'yan da aka kashe ba naka ba ne, ka sani 'ya'yan wasu ne. Idan waɗancan ƙannan da aka kashe ba ƙannan ka ba ne, ka sani ƙannan wasu ne. Idan waɗancan iyayen da aka kashe ba iyayenka ba ne, ka sani iyayen wasu ne. Kuma yadda ya kashe iyayen waɗancan da 'ya'yan waɗancan da ƙannan waɗancan, kai ma haka za a yi wayi gari ya zo ya kashe ƙannanka ko ya kashe yayinka ko ya kashe iyayenka, wata ran ma ƙila kai zai kashe. Saboda haka 'yan ta'addan nan da suka addabi wannan ƙasa da su da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirya mana su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji subhanahu wataala ka ɗaiɗaita su, Ubangiji subhanahu wataala ka wulaƙanta su. Duk wanda yake da sa hannu gurin zubar da jina ne da asarar dukiyar mutane da rayukansu, ya Ubangiji, duk inda muka kai ga kyautata masa zato ya kasance shi dana daga cikin wanda ake wa ƙasa zagon ƙasa, Allah ka lalata shi. In zai shiri matakin farko, Allah ka shirya shi. Lallai ko shakka babu masu yin ta'addancin nan, masu yin kashe-kashen nan, ‘yan uwanmu ne, yayyinmu ne, ƙannenmu ne, iyayenmu ne. Muna roƙon Allah ka shirya mana su. Mu mun fi so su shiri saboda a ce an kashe su a lalace. Idan ba za su shiri ba kuma, Ubangiji subhanahu wataala ka nisantar da al'ummar ƙasar nan daga sharrukan su, kuma ka mana maganin su. Ba wani abu da ya fi ƙarfin addu'a. Amma abin mamaki, abin mamaki, a zo a kashe kasun gurmin ɗan ta'adda irin wannan, wanda ranka yake nema, lafiyar ka yake nema, jinin ka yake nema, wai har a fito ana magana a social media, har ana ganin abin bai kamata ba. To shi sa ƙasar har yanzu ta gyaru ta ƙi ta kai da ya kamata. Kuma idan da laifin shugabanni, mu ma da laifin mu mabiya, da laifin mu, muna da laifi. Haka zaka ji an zagi shugaban ƙasa, an zagi gwamna, wani ya zagi gwamnan jihar su, wani ya zagi gwamnan jihar su, wani ya zagi shugaban ƙasar ƙasar su, ya zagi sarkin garin su. Duk wannan ba ita bace mafita. Mu ma din azzalumai ne, ba mutanen kirki ba ne. Abin mamaki, duka waɗanda da suka zama shugabanni da su ɗin ma talakawa ne, suna fatan su kai wancan matsayin su kawo canji ko gyara. Da suka kai ya ta ƙare. Yanzu ta iya yiwuwa yanzu kai da gwamnan jihar ku ko shugaban ƙasar ku zai ɗauko ₦100,000 ko miliyan 100 ya baka ce raba, zai wuya ka iya raba miliyan 20. To amma haka sai ka ce wancan azzalimi ne, kai ma ga ka azzalimi. Da za a baka abu ka raba makwabtanka ba za ka kai ba. To saboda haka ƴan uwa, mu ɗin ma ba ma kyauta, muna gulma, muna munafurci, muna zina, muna luwaɗi, muna maɗigo, amma kuma in fitina ta faru mukan manta da ayyukan da muke aikata su mu ce Allah tsine wa shugaban ƙasa, Allah tsine wa gwamna kaza, Allah tsine wa ɗan majalisa kaza. Babu laifi a fito a yi musu wa'azi, babu laifi a fito a musu addu'a, babu laifi a fito a gaya musu gaskiya, amma bai zama dalilin da zai zama baki ya zama sakakke bai faɗin alkhairi akan wanda yake shugabantarsa. Kullum zai ci gaba da lalacewa.
Saboda haka 'yan uwa, Allah ka shirya mana al'ummar ƙasar nan, Allah ka ganar da mu. Magana akan ilimi, lalle.